Aikin su babu kololo, Rima Rediyo ku sauraro. Rediyon gidan Rima AM, su suke da FM himma dai.
To, a gaida mai gabatarwa a daidai wannan lokacin, Ibrahim Umar Bazza. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku ko kuma kasancewa da ku a cikin wani shiri na musamman wanda za mu kawo muku kai sai daga nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye na Rima Radio Sokoto kan abin da ya shafi shahararren kamfanin nan mai samar da rarraba wutar lantarki a wannan yankin, waton KEDCO, wanda za ku ji tattauna ta musamman tare da baki da kuma shugabanni na wannan kamfanin. Da fatar masu sauraro za su kasance da mu domin jin yadda wannan shirin zai kasance. Kuma shirin zai zo muku ne kai tsaye daga nan Rima Radio da kuma abokiyar tashar mu, waton Garkuwa FM.
Muna kiran ku ku sauraro daga kamfani mai rabo na wuta.
Shin ko kun san cewa kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna na sayo wutar lantarki na naira miliyan 5,000 zuwa miliyan 7,000 a kowane wata?
Shin ko kun san wajibi ne kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ya biya kuɗin wutar da ya sayo a duk wata?
Kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna na biyan taran kashi 4% na kuɗin wutan da bai biya ba a duk wata?
Dukkan kamfanonin samar da wutar lantarki, wato generation companies, da kamfanin dakon lantarki, Transmission Company of Nigeria, TCN, sun dogara ne kacokan kan kuɗin wutar da muke biya domin gudanar da ayyukansu.
Ko kusan naira 20 ne kawai a cikin duk naira 100 da kuka biya na kuɗin wutar lantarki ke zuwa aljihun kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna?
Shin ko ka san idan ka ki biyan kuɗin wuta ko ka yi amfani da lantarki ba bisa ka'ida ba, ka ha'inci maƙotanka da sauran jama'ar jihar mu baki ɗaya?
Shin ko kun san satar wutar lantarki, lalata mita da amfani da wutar lantarki ta bayan gida laifi ne babba wanda ka iya kai ka kurkuku na tsawon shekaru 5 da kuma tara mai tsanani?
Ashe kenan biyan kuɗin wuta shine ƙashin bayan ci gaba da samun ingantacciyar wutar lantarki.
Dole ne mu dinga biyan kuɗin wutan mu a kowane wata domin samun ingantacciyar wutar lantarki mai ɗorewa.
Da kuɗin wutar lantarkin da muke biya ne ake siyan transformer, wayoyin rarraba wutar lantarki, gyare-gyaren na'urorin da suka lalace, sayan motoci da kuma biyan albashin ma'aikata.
Mu zama 'yan ƙasa na gari, mu rinka biyan kuɗin wutan mu akan kari,
mu guji lalata mita ko amfani da wutar lantarki ta bayan gida, mu guji satar wuta ko sakala waya, mu tabbata an ba mu rasidin mu a duk lokacin da muka biya kuɗi. Wannan sako ne daga kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna.
Muna kiran ku ku sauraro daga kamfani mai rabo na wuta.
Domin tattauna a cikin shirin, mun samu nasarar kasancewa tare da shugaba na hukumar daraktoci ta kamfanin, wato Alhaji Abbas Muhammad Jega, kuma Ajiyan Gwandu. Ranka daɗe, mune ma barka da shigowa cikin shirin.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Haka ma muna tare da shugaban sashen injiniyanci na wannan kamfanin, wato Chief Technical Officer, Injiniya Bello Musa. Injiniya, muna barka da a cikin shirin.
Assalamu alaikum jama'a, barka da yau.
Na. Haka ma muna tare da shugaban sashen jin korafe-korafe na dukkanin abokan hulɗa na wannan kamfanin, wato Chief Customer Relation Officer, Injiniya Aliyu Abbas Abdullahi. Injiniya, muna barka da iso a cikin shirin.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Haka ma muna tare da shugaban sashen kasuwanci na wannan kamfanin, wato Chief Marketing and Revenue Assurance Officer, wanda yake Dr. Abubakar Jimeta. Dr., muna barka shigo a cikin shirin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To masu sauraro, sai ku dakace mu na ɗan lokuta, idan mun tattauna da bakinmu za mu ba da lambar wayar da za ku kira domin ku yi korafi ko ku yi tambaya ko kuma neman ƙarin haske akan abubuwan da za mu tattauna. To, kamfanin shi dai samar da wutar lantarki na KEDCO kamfani ne wanda aka samar da hukumar daraktoci nata, wanda watanni 3 yanzu da su makama aikinsu. Akan haka zan so in tafi kai tsaye ga shugaban hukumar, waton a mai girma Ajiyan Gwandu. A ranka daɗe, wani muhimmin abu ne kuka fi mayar da hankali ganin cewa yanzu kun riga so kun soma aiki a wannan kamfanin gadan gadan?
To alhamdulillah, gwamnati a cikin basiranta ta ga cewa ya kamata a kawo sababbin daraktoci na hukumar wannan kamfanin da kuma sabon manajan director, saboda ana ganin cewa idan aka yi wannan canji za a samu fa'ida fiye da yadda ake samu a da. Matsalar dai duk ɗaya ce, ba ta fi cewa ana ganin kamfanonin nan sun zama na 'yan kasuwa.
Saboda haka ya kamata a ce wuta ana samun ta fiye da da. Kuma idan aka samu matsala wurin samar da wutan nan, har ila yau shi ɗan kasuwa zai zo ya gyara waɗannan na'urori da yake samar da wuta. To saboda haka, tunda shine dalilin da yasa aka kawo mu, abin da muka mai da hankali yanzu shine insha Allahu mu ga cewa ana samun ingantacciyar wuta a cikin wayannan jihohi guda huɗu da muke kula da su, jihohin Kaduna, Sokoto, Zamfara da Kebbi. Sannan kuma da kuma cewa wace hanya za mu bi saboda mutane su riƙa biyan kuɗin wutar lantarkin da suke sha. To shi ne dai musabbabin dai zuwan mu yanzu a nan ma ƙasashen don mu tattauna da jama'a.
To kamar yadda aka soma ɗan bayani cewa kun so kun kawo ziyara aiki nan ta 'yan kwanaki. Ka ɗan soma bayyana masu sauraro, shin menene takamaiman dalilin abin da ya kawo ku a wannan ziyara aiki a nan yankin Sokoto?
To alhamdulillah, mun zo saboda mu ga wani irin aiki ne muke yi a nan jihohin. Su waye ne suke wannan aikin? Ma'aikatanmu. Sannan kuma mu ji daga bakin abokanin hulɗarmu na kasuwanci, kwastomominmu kenan, meye matsalolinsu da mu ko kuma meye ƙorafe-ƙorafe. Sannan mu kuma muna da namu jawabi da muke da zuwa ga kwastomominmu. Muna da matsalar ba a biyan kuɗin wutar lantarki yadda ya kamata. To kaga ba za ka iya wanke hannunka kana amfani da hannu ɗaya ba, sai ka haɗa hannuwanka guda biyu in kana son ka wanke kuma su fita. To kaga shi yasa muka zo wurin customers. Ku meye matsalolinku, mu kuma meye mu kuma namu matsala da ku.
Masha Allah.
To dalilin zuwan mu kenan.
Wato ana son a haɗu a tattauna domin a cimma matsaya mai kyau domin ganin an samu ingantattun Masha Allah.
A haɗu, Insha Allah, insha Allah.
To bari in koma ga injiniya Bello Musa. Injiniya, aikin ku na rarraba wutar lantarki aiki ne wanda ba na mutum ɗaya ba. Kukan ta bayyana masu sauraro cewa wannan aiki ya wuce hannun mutum ɗaya. Shin ya aikin ku ya shafi sauran ɓangarori wajen rarraba wutar lantarki ɗin?
Assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum assalam.
Gaskiya ne, harkar wutar lantarki abu ce wadda take buƙatar haɗaka na mutane ko kuma kamfanuka da yawa. Tun daga misali inda ake sayan gas, kamfanin gas na Najeriya, wanda gare shi ne su masu samar da wutar suke saya, da sun ka sai gas, su kuma su yi amfani da janaratocinsu su samar da wutar lantarki. In aka samar da wutar lantarki nan daga generation companies muke kiransu ko gencos, kamar irin su Kainji, Shiroro, su da suke kusa da mu a nan, da kuma wasu waɗanda suke nesa da mu, kamar a can a Lagos akwai Egbin da sauransu. To idan suka markaɗa wutar, su kuma 'yan mutanen transmission, wanda ke har yanzu tana ƙarƙashin gwamnati, wato Transmission Company of Nigeria, su kuma sai su ɗauko wannan wutar su kawo mana ita a cikin gari, kamar misali a nan Sokoto a Kalambaina kenan. Now daga nan Kalambaina mu kuma sai mu zo sai mu ɗauka sai mu shiga da ita a cikin gari, inda ake ganin mukan aje ƙananan transformomi don su rage ƙarfin wutar wadda mutane za su yi amfani da ita. To duka wannan tun daga wajen kuɗin wutar da mutum yake biya, yana biyan kuɗin wutan ne tun daga inda aka fito, kuɗin gas da kuɗin generators wanda suka yi generating wutan, da kuɗin su 'yan transmission da suka ɗauko wutar suka kawo, da kuma mu kayayyakinmu da muka shimfiɗa domin a samar da ingantacciyar wutar. To a ƙarshe ma dai duka wannan kuɗin da mutum ya biya, ina tabbatar maka a cikin kaso 100, kaso 20 ne abin da mu muke karɓa namu. Duk sauran kaso 80 ɗin muna biyan wa'annan services ɗin ne. Banda ma wa'annan, akwai wa'ansu kamar su wanda ake kira administrative charges, kuma su regulators namu, Nigerian Electricity Regulatory Commission, irin su NBET, that is Nigerian Bulk Electricity Supplier, irin su market operator, duka waɗannan suna nan ofisoshi ne na gwamnati waɗanda su ma akwai ɗan kaso da ake biyan su saboda wannan administrative charges da suke kawowa.
So harkar wutar lantarki gaskiya ne hannu ne da yawa. Kuma kowane yana taka muhimmiyar rawa. Idan wani bai yi ba, ba yanda za a yi. Idan masu gas suka ce babu gas, wuta ba za ta samu ba. Shi mai janareta in ya janareta wutan nan, mai dakon wuta ya ce ba zai ɗauko ba, mu ba za mu samu ba. Su kuma in sun yi dakon wuta suka kawo, mu kuma muka ce ba za mu sayar ba, mutane ba za su samu wuta ba. So mutane kuma in suka ce ba za su biya kuɗin wuta ba, to fa duk wannan abun da aka yi ya zama a tashi a babu.
Saboda haka wato aikin kamar sarƙa
Aiki ne yawwa, kamar sarƙa. Shi yasa muke kiransa ma value chain ɗin. Sarƙa ce da take ɗaurariya. Idan aka samu wata ɓangare na sarƙar ya tsinke, to kusan kowa ya shiga matsala. Shi yasa ai muke kira ga abokan hulɗar mu da cewa fa biyan kuɗin nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin gaskiya in ba a biyan kuɗin, to wannan abu yana da tasiri, yana da babban tasiri ga dukkan waɗannan mutanen da na jero.
To, masha Allah. To, masu sauraro, ina fatar kun fara jin a haske akan yadda wannan aiki yake, wato kuma kuɗaɗen kada a yi tunanin NEPA ɗaya ka ta amsa kuɗin, kun ji yadda abin yake. To, bari mu dawo wajen shugaban sashen kasuwanci. Kusan kai ne ke samar da kuɗin tafiyar da duk wanga aiki. Shin wani irin ƙalubale kuke fuskanta wajen samun nasarar tafiyar da ayyukanku?
To, assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum.
Abokin aikina na ɓangaren technical ya yi bayani mai ƙwari. Ka gani yanzu shi in ya je karɓo wutan, yana bayarwa, ni kuma ya dawo wajena, shi ya sayar min da wutan. Ya ce na baka wutan kaza, na ba mutane, je ka karɓo.
Wutan ita ma an san ko ta nawa za ka
An sani. Ai tana da mita. Ta karantu, an karanta, an san abin da aka sha.
Akwai bill.
Akwai bill. Yanda muke ɗaukan bill mu kai wa customer, mu ma haka a ƙarshen wata za a ɗauko mana a ce kun sha wutan kaza, kuma za mu biya. To shi yasa yanda ya bayani yake cewa akwai matsala. To saboda haka kirari ga ni a ɓangare na, ni in aka sha wutan nan, ni kuma aikina ne in tabbatar in bi cewa mutane sun biya kuɗin wutan da suka sha. To muna samun matsala da yawa a kan wannan ɓangaren. A nan jihar Sokoto, in na sai da wutan naira 100, abin da nake samu a cikin naira 30, abin da ake biya na kenan.
70 fa?
70 shi kenan ba biya.
Bashi.
Bashi.
Bashi sun wuce.
Ya zama bashi. To kaga ai ba a kasuwanci haka.
A ba, yan ana haka kan ai babu.
To kuma kasuwanci yana da wuya. Kuma kaga yanzu a ce yau mun zauna da jama'a, za ka ga akwai complaint da yawa. A'a, transformer ya lalace, a'a, kaza ya lalace.
Yana cikin tambayar da nake
To duk irin waɗannan abubuwan yana taɓa aikinmu. Yau da ina samun naira 100 na, na tabbatar da ba za ka ji wannan maganar ba.
Shakka babu, lalle haka ne. Kuɗin da
Muna da kuɗin da za mu yi aiki mu tabbatar da mun ci gaba da ba da wuta yanda ya kamata, kuma cikin kwanciyar hankali ana gyara wa mutane. Kana kira, za a zo a duba maka kuma a tabbatar da an yi. To waɗannan abubuwan su ne matsaloli da muke samu, kuma shi ne shi ma kirarin da ya yi saboda ci gaban kamfanin nan da ci gaban tabbatar al'umma a samu wuta, to sai an biya kuɗin wuta. Kuma kaga wutan nan banda amfani da shi da muke a gidajenmu, yana da amfani wajen bunƙasa arzikin ƙasa. Lantarki yanzu ya zama abu mai muhimmi duk duniya, da ita ake ci gaba. Yau in akwai wuta a nan, wataƙila kamfaninnikan da za su zo Sokoto ma, Allah ya yawa da su. Saboda akwai wuta za a zo a buɗe, za a yi aiki. Saboda dai kuɗin wuta, gara ka biya kuɗin Kaduna Electric da ka siya diesel. In ka zauna ma ka duba kuɗi. To yanzu in ma'aikatu suka zo, kamfaninnika suka buɗe, jama'a ba a samu aikin yi ba. Mutum nawa za a ɗauka?
Ba a san iyaka.
Ka gani? To duk irin waɗannan abubuwan, aiki yana da fa'ida. Wani sa'in mutane ba su ganewa. Wannan abubuwan da ake gani, wannan ɗan watan da za a zo a ce ka sha wutan 5,000, ba ni 5,000 ɗin. Mutum ya ɗauki 1,000 ko 2,000 ya baka, ya ce ya biya kuɗin wuta. To yana dawowa ya zama matsala, ba ga mu kamfani ba kawai, har ga al'umma. Ka gani? To su ne irin waɗannan ƙalubalen da muke samu wajen aiki, mu ta samun matsala da kwastomomi saboda muna bin su, muna cewa ku biya. Wani sa'in akan samu akasi. Wani sa'in ma saboda kaga wani kwastoma, wani sa'in an zo an ce za a yanke mar wuta ko za a cire mai waya, kuma sai kaga rikici ya yawa, ya zama wani abin daban. To duk irin waɗannan ƙalubalen da muke samu kenan a cikin aikinmu. To muna kiran jama'a a zauna a duba wannan abu, amfaninmu ne gaba ɗaya.
Kuma yi wa kai ne. Kuma mu ba abin da muke so yau a kamfani banda yau duk wutan da zai ɗauko in ya bani, na san ni kuma zan sayar. In za mu ba da wuta awa 24, mun san za a biya mu, me zai hana? Kana da kaya to za ka riƙe kayanka ne ka ce ba za ka sayar ba in dai za a saya? To amma Yawwa, ba su riƙuwa.
Kayan ba su riƙuwa ma.
Ita wutar baka
Kaga ba za ka iya riƙe ta ba. To amma yanzu zo in ce na baka kayan ₦100, ka bani ₦30. To ka gani, na tabbatar maka da ba wanda zai je gidan mai yanzu ya juya motarsa a cika mata tanki, ya sha 10,000, sai ya ce wa mai gidan mai, "Ga 3,000, zan dawo." Ai kaga ba za ka fita da mota ba ko? To kaga duk irin wannan Ka gani, to sai a hankali.
Sai an kwashe. Sai mun gode, Dr.
Yawwa, na gode.
Beta, wanda yake shi ne shugaba mai kula da sashen kasuwanci na wannan shahararren kamfani mai rarraba wutar lantarki a wannan yankin. To bari kafin in kuma ga chairman, bari in dawo ga shugaban sashen jin ƙorafe-ƙorafe. Ka ji yadda na kasuwanci magana cewa abinda kuka amsu sai kun biya. To su kuma al'umma suna ƙorafi dangane da misali irin mita, ita ce adda tabbataccen abu na ka sha wuta ga yadda za ka biya wuta. To kuma da yawa mutane suna son su mallaki wannan mitar, kuma abu ya gagara. Me za ka ce wannan?
To jama'a, assalamu alaikum. Na ɗaya dai ƙorafe-ƙorafe maybe zan fara da shi.
Gaskiya ne.
Saboda wai yadda muka shirya karɓar su. So kaga muna da area office a cikin garin Sokoto guda uku, kuma akwai service centers da yawa. To dukansu mutum in yana da complain wanda yake son ya yi game da aikinmu, yana iya zuwa kai tsaye wajen ya je ya same su. Akwai mutane da muka ajiye staff wanda suke aikin su kenan.
Na'am, su ji
Ba su kowane aiki, suna zaune a wurin. Da kwastoma ya zo, za su karɓi ƙorafe-ƙorafen da ya zo da shi, kuma za su tabbatar da cewa an biya mishi buƙatar shi. Saboda mu babba abin da muke so shine muna son kwastomomin su samu wuta, saboda wutar gaba aji ta ake yi ba. So don haka idan akwai matsala, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun abin ga mun yi resolving din wannan issue din. Bayan wannan kuma akwai ƙofofi da yawa wanda suke na social media, wanda yake kwastoma yana iya kai koken shi ko a WhatsApp ko kuma Twitter ko Facebook. Duk muna da wannan channels din. Idan ya je office ɗinmu za a bashi, zai ga adireshin ɗin yadda zai yi ya abun nan. Akwai kuma abin da muke kira call center. To ita call center mutane ne muka aje a office ɗin, suna on shift, suna nan suna aiki 24 hours. Da ka kira za su ɗebi complaint ɗin naka. In magana transformer ne, in mita ce ko mene, sun san wanda za su kira, kuma za su bi sai sun ga cewa lalle an gama da wannan matsalar. To waɗannan abubuwa sun nake son faɗa kafin in zo kan metering. Shi mita mudu ce, kamar za ka je ka sai shinkafa a kasuwa. Kaga in ka je kana son aka ɗauki hannu aka kwaso maka azuba, kaga ba Babu ba ma'auni.
Babu. Ba ma'auni mai kyau.
Kaga ko su cuce ka ko ka cuce su, abin haka yake. To dole ne a sa wannan mudu. Muku muna da shi, mudu na wuta shine mita. Zai auna ƙarfin wutar da ka ja da ka sha ka biya. Ko kuma mitocin da muke da su yanzu ana kiransu prepaid. Prepaid, abin da aka nuni da haka nan, so za ka biya kuɗin ne, kuɗin da ka sha daidai kuɗin ka, daidai mai ake shagalinka.
Haka ne.
Haka yake. So kuɗin da za ka sai, in na 2,000 za ka sai, ka sa unit ɗinka, in ya ƙare mita ta tsaya, ba wanda zai zo ya kawo maka wani bill game da wannan. To waɗanga mitoci mun fara sawa shekaru da suka wuce mun sa, kuma har yanzu muna sawa gwargwado a cikin garin Sokoto. Amma akwai plan na ita federal government wanda za a sa mitoci, kuma Sokoto tana ciki, saboda waɗanda ba su da mita a garin Sokoto mun riga mun lissafa su, kamar mutum 76,000 ne.
Ai, waɗanda ba su mita.
Shine a gap namu a cikin garin Sokoto. To 76,000 ɗin nan dukansu a wannan national metering plan na gwamnati, na federal government da ake ciki yanzu, dukansu za a sa musu a phase taki na biyu ko taki na ɗaya, taki na biyu insha Allah suna ciki. Kafin ma wannan lokaci, yanzu mun yi survey a Army Barrack, akwai wata area can Army Barrack feeder, mun yi survey na kwastomomi wajen 6,000.
To su ina ganin su daga nan cikin wata 2 ko wata 3 za a sami su mitocinsu. Daga nan za mu fara. Kowa zai samu mita, abin da ake so kenan. Ba mu son mutum ya zo yana ana bashi bill, saboda bill ɗin akwai matsala, akwai matsaloli game da wannan bill ɗin.
Ƙorafe-ƙorafen da muka so mu magana ɓangaren bill ɗin.
To Saboda wannan shi yasa muke son a samu kowane mita, kowane gida zai samu mita insha Allah.
To masha Allah. A masu sauraro, kamar yadda kuka ji, a shugaban sashen jin ƙorafe-ƙorafen abokan hulɗa ne na wannan kamfani, wato Injiniya Aliyu Abbas Abdullah. To bari in komo ga shi shugaba, Alhaji Abbas Muhammad Jega, wato Ajiyan Gwandu. A ranka dai, kamar yadda shugaban sashen kasuwanci ya magana akan abin da ya shafi biyan kuɗi. Shin ranka dai, ya rashin biyan kuɗin nan na mita na wutar lantarki da ake sha ke iya shafuwar ayyukanku na samar da wutar lantarki ga al'umma?
To ba shakka, kamar yadda shi shugaban kasuwanci, sashen kasuwanci ya yi bayani, babu kasuwancin da zai ɗore akan bashi, kuma bashin da ba a san ranar da za a biya ba. To cikin tsare-tsarenmu ba shi ne cewa wanda baya biyan kuɗin wuta kuma aka ga abin yana ɗaukar lokaci a yanke masa wuta. To muna da bayanai ko kuma mun sani so da yawa mukan yanke wuta kuma jama'a sai mutane su koma ko da dare ko kuma lokacin da muka ba da baya su sake mayar da wuta. To muna da dama a hukumance cewa idan aka yanke wuta mutum ya maida ba da ya biya ba, muna iya kai shi gaban hukuma kuma a hukunta shi. To amma kaga wannan ba abu ne mai daɗi ba cewa harkar arziki tana so ta zama harkar tsiya, harkar kasuwanci, harkar arziki tana so ta zama harkar tsiya. Sai in ya zama dole za mu yi wannan. Abin da muka mai da hankali yanzu shine kamar yanzu kaga wannan shirin da muke yi, muna faɗakar da jama'a ne amfanin wutan nan gare su da kuma amfanin biyan kuɗin wuta. Mutane su so kansu, su yi ma kansu faɗa, su biya wuta, su biya kuɗin wuta. Saboda me? Saboda idan ba a biyan kuɗin wutan nan fa za a wayi gari babu wutan nan, ba za a samu wutan nan ba. Shin muna so mu koma da ne, mu koma mutanen da ne da ba lokacin da ba wuta? To ai duniya duk za ta wuce mu kenan, duk za a bar mu a baya kenan. To kaga gudun irin haka ko kuma gudun cewa yanzu mu kwashi al'ummanmu, 'yan uwanmu, abokaninmu, mu kai su gidan yari a ɗaure su saboda ba sa biyan kuɗin wuta ko saboda sun ɓata mita ko sun ɓata wayar wuta. Shi yasa muke irin wannan shirye-shirye da kuma faɗakarwa da muke a gidan rediyo cewa mutane su sani son kanka, ka so kanka ne in ka biya kuɗin wuta, kuma ka so 'yan uwanka. Saboda idan ba a samu wutan nan ba, to za a koma zaman ƙauye, za a koma zaman da kenan. To amfanin wuta kenan, kuma rashin biyan ta zai mai da ci gaban al'umma baya fiye da yadda ake tsammani.
To masha Allah, masu sauraro, kamar yadda kuka ji dai, bayanai ne kuke saurari daga shugabanni na kamfanin na mai rarraba wutar lantarki da samar da ita a wannan yankin, waton KEDCO, wanda kamar yadda kuka ji muna tare da shi ne shugaban hukumar daraktoci kacokam na wannan kamfanin, waton Alhaji Abbas Muhammad Jega Ajiyan Gwandu. Haka ma muna tare da shugaban sashen injiniyanci na wannan kamfanin, Injiniya Bello Musa, tare da shi ma shugaban sashen jin korafe-korafen abokanin hulɗa, waton Injiniya Aliyu Abbas Abdullahi, sai shugaban sashen kasuwanci Dr. Abubakar Jimeta, kuma su ne suke muku bayani daki-daki tare da faɗakar da ku kuma da kanku akan jin yadda wannan sha'ani na harkar wutar lantarki ke tafiya, domin ganin cewa an samu nasarar haɗa hannu da ƙarfe domin a magance dukkanin matsaloli, mu kuma mu samu ingantacciyar wutar lantarki. To lambar da za a kira mu domin a bada gudunmawa a rubuce ita ce 08064330415. Zan sake maimaita: 08064330415. Kuma shirin yana zo muku ne kai tsaye daga Rima Radio da kuma Garkuwa FM, dukkaninsu a nan cikin jihar Sokoto. To kamin mu soma karɓar kira ko kuma saƙo a rubuce, zan koma ga Injiniya Bello Musa. Injiniya, da yawa wasu lokuta akan samu matsala, sai haga wannan ɓangare akwai wuta, wannan ɓangare babu wuta. Shin me ke sa a samu irin waɗannan matsaloli a nan cikin gari misali?
To, wannan matsalolin suna da yawa ne. Na ɗaya, zai iya yiwuwa akwai issue na vandalization. Mukan samu wasu ɓata gari cikin jama'a wanda za su je su yanka mana cable, ko kuma ma su cire man da yake cikin transformer, ko kuma wasu dubaru suka tura yanzu sai su sa waya su kaɗa ta don a ɗauke wuta a wannan unguwar. To sai ka ga wata unguwa da wuta, wata unguwa babu wuta. Wannan kenan. Akan samu kuma lokaci saboda babu isassan wutar a ƙasar. Misali, abin da muke buƙata a Kaduna 293 na megawatt, 293 megawatt abin da muke buƙata kenan wanda za mu rarraba wa abokan hulɗarmu. To wani lokaci saboda ƙarancin wutar lantarkin da akwai a ƙasar, ba a ba mu iya adadin abin da muka nema. Sai a ba mu kila ko 200 ko wani lokaci ma har ƙasa da 200. To inda ka nemi 293 aka baka 150, kaga dole wani wuri za ka iya bashi, wani wuri kuma sai a ɗan jira. In an wannan suka ɗan sha, a cire a ba wa wani lokaci kuma kamar transformer ce, in an yi mata lodi da yawa.
Ko ku sauraro daga kamfani mai rabo na wuta.
Kai jama'a, wannan abin takaici da mai ya kama san zuciya da rashin imani ya zame ma mutane ado.
Kasimu, me ya faru ne? Na ji kana ta surutu har da tofin alatsi ne.
Bari Malam Kasimu, yau kwanan mu 3 ba mu da wuta. An samu wani mara tunani da rashin sanin ya kamata ya shiga transformer ya datsa kebur ɗin da ke ba mu wuta. Duk unguwa cikin duhu ake ɗif.
Ai naku da sauƙi, mu yau kwanan mu 9 babu da wuta. Yaron nan Karo ya shiga transformer yana taɓe taɓe, kankace kwabo transformer ya buga. Yanzu haka an ce transformer ya lalace. Wani abun haushi ma, wai wasu jama'a na zaune suna kallon shi a lokacin, amma aka kasa samun wanda zai tsawata mishi, sai da ya kai mu ya baro tukunna.
Kash, abun bai daɗi ba, wai mahaukaci ya ci kashi. Shi yasa kullum kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ke faɗakar da mutane a daina jone-jonen wuta ba bisa ka'ida ba, a daina sagala waya idan aka yanke wa mutum wuta, a daina lalata mita, sauran kayayyakin samar da wutar lantarki, a daina sa 'yan bani na iya shiga transformer da zimmar yin gyara. Kai ko ai nan gaba sai kun yi tara so tara ba ku samu wuta ba, in dai za ku ga ɓata gari suna lalata kayan amfanin jama'a kuma ku yi musu tsawa.
To ayyun kunne ya ji, masu iya magana kan ce jiki ya tsira. Sata da lalata kayayyakin lantarki babban illa ce ga al'umma, kuma na kawo kuma baya ga tattalin arziki da jin daɗin jama'a ƙasa. Mu kai rahoton duk wanda muka ga yana aikata wannan laifi ga hukumar 'yan sanda, civil defense ko ofishin kamfanin Kaduna Electric mafi kusa. Wannan sako ne daga kamfanin Kaduna Electric.
Yau da karkara da cikin birni muna kiran ku ku sauraro daga kamfani mai rabo na wuta.